Mata auren ce ni manda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da 'yata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba zan shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni umma.
In ba haukata ka ba ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah mana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shaitaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗauka ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'adar da kike aiki.
Wannan mutum.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki. Eh, har da cewa mai gida ina kike samo balangu haka me yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu. Assalam salam salamu alaikum.
Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Wa kam takassasa hadha ma'ana muntahilun lam yudl la bi abin wa laysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaban illa in ga ɗan abu a hannuna.
To ce ka duniya ce ta ishe ka ka
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
Mun karɓa mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Ka sani a yau ne za ka cika ƙungiya alkawarinta da ka ɗauka. Ba na buƙatar ji ko sauraro na wani har sai kun biya ƙungiya ƙa'idojinta alkawarin da kuka ɗauka. Yau nake buƙata cikin minti 60 awa ɗaya.
Na tabbata Ba zan taɓa karya alƙawarin da na ɗauka wa kaina ba. Saboda babu matar da za ta iya huda cikinta ita da kanta. Amma ina son ka sanar min da cewa ta yaya aka yi ka shiga wannan ƙungiya. Gaya min.
Bayan kammala karatuna, na tsinci kaina a cikin wani hali wanda ɓeran masallaci ma ya fi ni galihu.
Ɗan auta! Ɗan auta!
Na'am.
Na ɗan samo abin da za a ɗan taɓa. Yau dai ba ɗumamen ba ne. Babu ɗumame sai shinkafa suka samo maka. Kuma kanka ga na daɗe. Allah ba ta nan ne wacce za ta zubo min abincin.
Amma dai wannan nawa ne ni kaɗai ko don ke na san ke riga kin ɗan taɓa tun daga can ko?
To ba damuwa. Ka cinye, ni ai na fi son kai ka ci saboda ka samu ganin gari sosai. Fiye da ni ɗin ko?
Ai Allah ya bani kuɗi. Allah ya bani kuɗi in yi aure in sai mana moto kala kala mu fantama a ciki masu gidan rana kenan. Allah ya ba mu kuɗi ta kowane irin hanya umma.
Kai! Ɗan auta, ka daina irin wannan. Allah fa ba fa yadda bai iya ba fa sai ya zo ya jarabce ka fa. Ya sa ka shiga wani hali kuma wanda zaka zo kuma kana ƙaƙanika yi. Don haka ka bar irin wannan addu'a, ka ji ko?
Ai su yanzu kuɗi ta kowane irin hanya ne masa ake umma.
A a a a.
Ni dai babban buri na a duniya Allah dai ya bani kuɗi in saki a bayan moto na buga miki AC kina zaune a ciki kawai ina tuka ki.
Yayi.
Allah ta kowane irin hanya kuɗi suka zo amfani da su za a yi.
Allah dai baka kuɗi na gari masu kyau.
Sai yau bari.
Auta? Auta na, ya aka yi ne? Kaga irin abin naka ai. Ka duba dai ka gani, ka dubi kanka yanzu ka gani yadda kake. Tun fa da ka gama makarantar nan, auta ka ƙi ka nemi abin da za ka yi. Ka ƙi neman yin sana'a. Abokananka kaf da kuka yi makarantar nan tare, suna nan suna ta neman kuɗi, suna nema wa iyayensu, suna ba su abin da za su ɗan sa a bakinsu na salati, kai kuma ka ƙi auta. Saboda Allah kana zaune ba aikin fari ba na baki, ba dole kuɗi su maka ƙanshin ɗan goma ba. An ce mai nema yana tare da samu. Da ka nema yanzu da ka samu da ba za ka zauna a haka ba.
Haba umma. Ni fa kuɗi fa na riga na san fa ni fa zan yi kuɗi fa. Kuɗi suna nan zuwa ina hango su.
A haka?
Za su zo sosai da yawa ma.
Ka daina irin wannan abu fa. Da ya kuɗin za su zo kana zaune baka nemi sana'a ba. Da ƙarfinka da komai.
Wani irin aiki zan je ne?
Aikin ne ƙarfi mana.
Sana'a ƙarfi irin wannan aikin?
Eh?
Ka ni na fi ƙarfin irin wannan ayyukan. Ina.
Gaskiya kan saboda girman kai ya maka tsabar yawa a kanka. Ka zama mai girman kai. Ko?
Ta ni ne zan je ne irin wannan ayyukan wallahi na fi ƙarfi wallahi. To.
Shikenan ai. Ngo. Ka je ka ɗauko ka karɓo mana ruwa. Ya Allah ka duba min ɗan nan. Allah ka ba yaron nan sana'a yi. Allah ka dube ni. Allah ka buɗa masa Allah. Allah ka sa ya samu aiki ni ma ya kula da ni. Allah kai.
Alhaji, Allah ku a taimaka min da Allah kuɗin moto nake so wallahi. Kuɗin moto da Allah a taimaka da Allah. To Allah ya laɓe kuɗin moto nake so wallahi ina da ɗan nisa ne.
Ka san bai irin wayannan mutane ba sai ga kaman barayi haka in iska irin ka gane. Su ta yin ƙarya dai da sauransu dan haka.
Ban taɓa yin sata.
Ba duka ne aka taru aka zama ɗaya ba.
Hanya.
A wallahi ban taɓa yin sata ba wallahi.
Taimaka masa ai ba duka ne aka taru aka zama ɗaya ba.
Na gode Hajiya. Na gode sosai. Na gode, na gode Alhaji. Na gode Hajiya. Na gode. Yalla bai. Hafiz. Hafiz.
Nura.
Hafiz kai ne ka zama ka?
Tun a school Nura ya na ganka haka. Daga makaranta ina kai kuma gama mota ta ce.
Mota ka ce wannan?
Hafizu, kai kuɗi ne?
Look, shiga mota mu je. Bismillah ma Nura. Bismillah. Bismillah, bismillah.
Kai kai kai.
Bismillah, bismillah. Allah. Bismillah.
Abokina?
Zauna mana.
Hai? Abokina?
Ma Nura kenan. Wai me kake kallo ne?
Haka kake cikin jin daɗi ashe ba mu sani ba.
Ma Nura kenan. Ai ina da irin waɗannan gidajen sun fi biyar a garin nan. Wannan ƙarami ma kenan a cikin guest house ɗina.
Kai, ƙarami ne wannan ma? To an ni in na samu rabin wannan da ya ƙaramin moto ma ni ta ishe ni daga ni har umma na mai tabbata kawo mu a ciki kurmi ta jin daɗin mu. Amma da Allah abokina, wani irin sana'a kake?
Nura kenan. Ni ko aikin gwamnati ba na yi. Sai dai sana'ata tana da haɗari, ba za ka iya ba.
Dan Allah dan annabi abokina, kaman hanya ni ma na fara wannan sana'ar ta. Wallahi ba irin sana'ar da ba zan yi ba. Yanzu mutum ma yayi karatu ya samu takardu mai kyau ya kare wurin neman aiki a wannan ƙasar namu, balantana ma takardun naka ga sunan ga yanda suke. Ni fa ba irin sana'ar da ba zan yi ba. Zan iya fashi, zan iya sata, zan iya damfara, kai ni ko kashe mutum aka sani wallahi tallahi ni zan iya yi.
Ma Nura, na fuskanci kana cikin yanayin talauci da damuwa a yanayin da na tsinci kaina a baya.
Ba na wasa ba wallahi, a cikin matsala nake sosai wallahi.
Tashi zauna a gurinka. Ma Nura kenan. Na zuwa. Ga drinks ko? Bismillah. Ga drinks ka amfani da shi tukuna. Ina ganin ka ji daɗin drinks ɗin nan.
Sosai wallahi, sosai.
Ka ƙara mana. To ungo wannan sai ka cinye shi kuma. Shi ma kora da shi, cinye. To, alhamdulillah Malam Nura. Ka shiga cikin ƙungiyarmu kuma ka rubuta ka ajiye, za ka zamo ɗaya daga cikin attajirai na ƙasar nan.
Na gode sosai, na gode, na ji daɗi, na gode wallahi, abokan na ji daɗi sosai. To yanzu yaushe za mu fara zuwa meeting na kasuwancin da za mu fara yi din?
Kada ka damu. Ƙungiyarmu akwai lokacin da muke mitin. Ƙungiya ce ta shan jini.
Eh? Wallahi ba zan iya. Wallahi tallahi ba zan iya shan jini ba. Dan Allah dan annabi kai haƙuri, na fasa wallahi.
Kai, da Allah. Dakata. Wannan ƙungiya ba wanda ake wa tallanta ya amsa kuma ya ce ba zai ba. In har ka riga ka amsa za ka yi, za ka yi, to ba fita. Don haka ka riga ka shiga cikin wannan ƙungiya.
Ba zan iya shan jini ba ne, ni matsalar kenan. Dan Allah ka taimake ni, dan Allah dan Allah.
Um,
Dagis! Dagis!
Ni Allah bai.
Ina su Oscar?
Ga nan.
Na fuskanci bawan Allah nan yana jin kashi. Ka nuna masa hanyar toilet. Ya je ya yi, amma kar ka kuskura ku bar shi ya fita.
Ok, Allah bai.
Ku je da shi.
Wallahi ba zan iya ba abokina, Allah wallahi ba zan iya shan jini ba. Allah ba zan iya ba.
You are very stupid. An gaya maka muna ta yi kuma a karɓa kuma sannan a zo a ce ba haka ba? Wallahi.
Fasakiril akhidadu kudukuhul qaabadadi ladagahul gadadazi. Bardu bardu bardu.
Bardu! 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 Matuƙar za ka bi dokokin ƙungiya, to kai ma za ka samu abin da kake so. In mulki kake buƙata, ko sarauta, ko menene a duniyan nan za ka samu. Duk abin da ya faɗa maka gaskiya ne. Ka yi ƙoƙari ka cika ƙungiya buƙatarta, kai kuma ka nemi manya-manyan jakunkuna wanda za ka ɗura duk abin da ka samu a cikinta. Ka gane? Bardu! Ungo, karɓi wannan. Ka yi ƙoƙari ka ba mahaifiyarka ta ci. Kar ka yadda, kar ka sake, in ba haka ba kanka zai dawo. Kai za ka mutu. Ka nemi jaka na ce maka, kamar yadda na gaya maka da farko, manya-manya wanda za ka cika su da kuɗin da kake buƙata.
Bacci kake ne?
Abokina, dan Allah da annabi wace duniya ka kai ni? Dan Allah ka taimake ni ka mai da ni gida, dan Allah.
Man Nura, mafarkinka ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Duniyar da na kai ka, duniya ce wadda za ta share ma hawaye. Ka gani? Karɓi wannan kwan. Ka yi amfani da shi kamar yadda aka gaya maka. Kuma ina so ka je ka duba taskarka. Za ka ga dukkan abin da kake nema na duniya. Za ka zamo ɗaya daga cikin attajirai na ƙasar nan.
In dai kuwa haka ne, da na ji daɗin zuwa wurinka. Ashe har yanzu akwai abokanai na gari masu taimakon abokanansu.
Waɗannan ka hau mota da su zuwa gida.
Na gode sosai abokina. In ko na je na duba abin da ka faɗa min na ga haka ne, ba zan taɓa manta da kai ba har abada.
Man Nura kenan. Wanda ya kawo ni wannan matsayi da nake kai, ban manta da shi ba. Ni na san kai ba za ka iya manta da ni ba, saboda kuɗin shegu ne.
Na gode. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Auta? Daga ina? Ina ka shiga ka bar ni ina ta faman tunaninka.
Ki haƙuri Umma. Na san dole hankalinki zai tashi saboda baki taɓa gani na ban kwana a gida ba. Ki kwantar da hankalinki.
Auta, ta ya zan yi hankalina ya kwanta?
Kaga kai kaɗai Allah ya bani. Daga kai ba wani, kai kaɗai nake da shi, kai nake gani. Kuma yau a ce ka tafi baka taɓa min haka ba, baka taɓa kwana ba a cikin gidan nan ba. Amma yau a ce ban ganka ba, baka kwana a gida ba auta. Ya zan yi in yadda in haƙura ba sai ka gaya min abin da sai ka fahimtar da ni abin da ka shiga ciki tukun sannan hankali na zai kwanta.
Umma, kwantar da hankalinki. Allah yana tare da ni a duk inda nake. Allah yana tare da ni saboda na kasance mai miki biyayya a koyaushe. Yanzu zan miki bayanin duk abubuwan da na je da abubuwan da duk suka faru, duk zan faɗa miki.
Ya aka yi?
Yanzu dai kafin wani abu dai Umma, ga kaza nan ki fara ci.
To, kaza ce faɗan auta.
Ki ci. Mama.
A to. Ai, wannan saƙa ta sati 3 ce.
Ai ta sha ma ta sha
Haba, ta sha. Auta? Duk wannan ƙanshin da muke ji a wani gida ashe ma da rabon za mu ci a gidanmu? Ikon Allah. Allah da iko yake. Kai wannan da Allah maka albarka ɗan auta na. Kaga har da wani ganye ganye, wani ma ganyen cin su ake? Da hidan ji ƙunshi a makota. Ashe da rabon zan ci kaza. Kai. Kuma wallahi kaza ta yi daɗi. Auta? Ana ci har da wannan ganyen?
Hafiz?
Nura.
Hafiz, kai ne ka zama ka?
Tun a school Nura, ya na ganka haka? Daga makaranta ina kai kuma?
Mota ka ce wannan?
Mota ta ce.
Hafiz, kai kuɗi ne?
Look, shiga mota mu ci.
To Umma, kin ji abin da ya faru.
Kai. Gaskiya na aboki naka mutumin kirki ne. Ai ba duk mutane ne suke samu dama su tuna da wani nasu ba. Ai in wani ne gudu kawai zai ma ba zai saurare ka ba. Amma ka duba ka gani. Har aka samu komai da komai aka kawo min wannan kayan daɗi. Kai alhamdulillah. To ina so kuma in gaya maka. Wallahi ɗan auta, duk abin da za ka yi a rayuwa, ka ƙara kwana a waje kaji? Ka dinga dawowa gida. Kaga hankali na sai ya fi kwanciya in ka dawo. Kuma wannan aiki da ka samu, ina so ka riƙe aikin nan tsakaninka da Allah. Ka ji tsoron Allah, ka riƙe amana. Mai gaskiya, Allah yana tare da mai gaskiya. Duk wani mugunta da wani zai maka, idan kana tare da Ubangijinka ba abin da zai same ka. Ba za ka taɓa ganin ba daidai ba. Ka riƙe Allah. Ka ji tsoronsa. Ka ji tsoron Allah ɗan auta, ka ji ko? Ka zauna da kowa lafiya.
Umma, na san kina son dafaffen kwai. Gashi na siyo miki, barin bare miki.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi cikin yardar Ubangiji. Ai, alhamdulillah. Ga kaza, ga kwai, ga wannan ruwan na bature. Hai! Sai murza nake ta yi. Ga kuma kwai.
Cika ƙungiya alƙawarinta, kuma za ku zauna lafiya da matarka, babu abun da zai firgita ka. Matuƙar za ka ringa bin umarnin ƙungiya, babu abun da zai dame ka. Yanzu za ka iya tafiya, ka je ka nemi jakunkuna manya-manya waɗanda za ka zuba iya adadin da kake buƙata in ka kammala tunaninka. Ƙungiya na nan a shirye tana jiranka.
Allah ya isa tsakanina da kai. Na yi ladama da na ɗauki amana ta na baka. Kuma ci mugun maciji, azzalimi, mahaƙinci. Wallahi, wallahi tallahi sai ka fito min da ɗana. Wallahi sai ka bani ɗana.
Ke ki sake ni.
Wallahi ba zan sake ka ba.
Ki sake ni.
Wallahi ba zan sake ka ba sai.
Hello. Kar ku bar kowa ya fita daga cikin nan gidan. Haka kuma kar ku bari kowa ya shigo har sai na ba ku izini. Na faɗa muku.
A mai gadi, tsakani da Allah wannan abin da kake gaya mana gaskiya ne, babu son zuciya a ciki.
Ranka ya daɗe, ni musulmi ne. Na kuma fito da haƙiƙanin gaskiya ta na faɗa domin gudun tunkarar horon Ubangiji na mafi tsanani. Na tabbata Dr. Mansur da kuke tuhuma da wannan laifin ba shi da alhakin aikata shi.
To amma ya aka yi ka wahalar da mu tun farko baka gaya mana wannan al'amari ba? Ka bari mutane suke ta wahala.
A da nake tsoron mutuwa. Na fifita rayuwata fiye da dubban mutanen da ban san iya adadinsu ba. A yanzu kuwa na shirya ƙaddara domin na tabbata gaskiya ita ce mizani mafi inganci ga rayuwar dukkan ɗan adam.
A maimakon wannan halin kuncin da nake ciki, DPO, na gwammace a ce a kurkuku nake. Ba zan ji tsoron buɗe bakina ko ina in faɗi wannan magana ba. Saboda
A kai dakata, ba na buƙatar maganarka a yanzu tukuna.
Wayo, ku ƙyale ni. Wayo Allah, na shiga. Ɗana, ku ƙyale ni, ku ƙyale ni, ku ƙyale ni. Ah, ku sake ni ɗana. Wayo Allah na, wayo, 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 ku sake ni, ku sake ni, ku sake ni. Wayo, wayo.
Danne take sosai, danne ta.
Ku sake ni.
Yau ke danne mata wurin, danne wurin. Hau. Hau. Sai ina ganin za ta samu ta bacci sosai ai ko?
Za ta samu bacci sosai yanzu. Abin da ya rage yanzu shine za mu ɗauke ta, za mu tafi da ita can saboda mu gwada ƙwaƙwalwarta mu ga wace irin hauka ce take damunta.
A'a dakta, ai ba sai kun tafi da ita ko ina ba, a nan gida zaka dinga zuwa kana duba ta, kana zuwa kana mata allurai lokaci lokaci, saboda haukan nata ba wai wannan ba ne, saboda batan ɗanta ne da ta haifa ɗin nan shi ya jawo mata ta gigice ta ruɗe ga baki ɗaya. Amma ina ganin dai ana mata allurai, wannan ruwan da ka mata za ta samu kamar awa nawa tana bacci.
Eh, gaskiya ya danganta da yanayin ƙarfin jinin mutum. Wani takan ɗauki lokaci mai tsawo ba a farka ba, wani jinin kuma baya wuce awa ɗaya.
Ok, to yanzu ya za a mata a samu mai ƙarfin a mata wanda za ta ɗan daɗe tana bacci kamar awa 12 haka ko?
To matsalan da yanzu ban zo da wancan allurar ba, amma akwai allurar da zan zo da ita wacce in aka yi mata ba za ta yi bacci na ƙasa da awa 20 ba.
A to irin ta nake so a zo a mata.
Ba matsala, za a samu.
Irin ta nake so a zo a mata.
Insha Allah za su.
Irin ta ne ina zuwa bari abin. Eh?
Idan sai a sa a shara ku.
Hello? A wajen biyo. Barka da ya aiki. A lafiya lau? Eh, ina gari mana. Ina zan je? Ai ba ni da wurin zuwa yanzu. Ina nan muna ta jimamin ɓatan ɗana da yi abin da ya dame mu. Muna nan mun sana ta mana sauka Alkur'ani da ni da iyalaina, muna nan muna ta addu'a Allah ya bayyana mana shi. Ka ce musu na ce ka shigo. To. Alhaji? Dino? Ano? Dama tare kuke? Wallahi ku yi haƙuri ba kun zo kun same ni a rikice ne gaba ɗaya, hankali na duk a tashe yake. Na ruɗe gaba ɗaya. Ɗan da ta haifa ni aka sace a can asibitin da ta haifa. Sa'an nan ita kuma ta kasa haƙuri ta ruɗe, yanzu ga nan ta zo ta samu taɓa hankali.
What? An sace jikan nawa? Kuma yata ta haukace?
A cikin damuwa nake sosai a yi.
Wannan tsinannen asibiti ne. Wallahi, ko ma wannan asibiti ne akan jika na fara ƙwaya ɗaya. Da ƴata ta fara ƙwaya ɗaya sai na yi shari'a da su daga nan har birnin Sin. Babu gudu, babu ca da baya. Ko da dukiya ta ta ƙare.
Saudat ina ya ta kwaɗe ta haukace.
A Hajiya, ku yi haƙuri. In Allah da za mu yi duk iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun ceto lafiyar yarinyar nan.
Amma dokta, a labarin da nake da shi da kai ƙwararren masanin lafiyar ƙwaƙwalwa ne. Shin da me ka yi amfani wanda ya tabbatar maka da matsalar taɓuwar hankalin yarinyar nan?
Gaskiya ofisa, babu wata hujja mai ƙarfi. Abin da dai na sani shine bawan Allah nan ya kira ni a waya a gigice kan cewa ga matarsa nan tana cikin taɓin hankali. A zo a ɗan yi mata allura ko ta awa 5 ce da za ta ɗan samu ta yi bacci.
Lokacin tana wannan sosai ba?
To kuma da na zo babu wannan allurar sai ta awa 1, shine na mata allurar awa 1 ta ɗan samu baccin koya yake. Yanzu fitar da zan yi, za a samu wacce za a mata da za ta samu awa 24 tana bacci don ta more.
Ka sake ni, ka sake. Sai ka bani ɗana. Ka fito min da ɗana wai na shiga.
Ta haukace, na gaya muku. Wallahi na gaya muku ta haukace.
Saudat.
Wallahi na gaya muku mahaukaciya ce wallahi.
Umma, ɗana na wajen shi, Umma ki ƙyale. Umma ki ƙyale ɗana.
Wallahi dama na gaya muku ta haukace. In ban da hauka ta ya za a yi ba.
Umma, wallahi ba hauka ce ba. Wallahi, wallahi Nura azzalimi ne, mugu ne. Ɗana na wajen shi, ya kai mahaifiyar shi, ya kai ɗana. Ƙoƙari yake ya haukatar da ni.
Alhaji, wannan yarinyar babu wanda ya isa ya karyata gaskiyarta. Wannan sarkin naku, kai duk inda ka fito munafiki ne kai, kai baka da gaskiya. Azzalimi ne kai domin asirinka ya tono.
Haba DPO. Haba, ta yaya za ka yarda da maganar mace? Mace ma mahaukaciya mara hankali, DPO, ka tsaya kai dogon tunani akan wannan maganar, mahaukaciya ce fa wannan.
Ah.
Ya DPO, mahaukaciya ce fa take ma magana fa.
No.
Eh?
Dan saurare ni kaɗan. A kinga, yi haƙuri, yi haƙuri, kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Dokta, allurar awa ɗaya kai ko?
Awa ɗaya.
Allah ku ce mishi Umma ya bani ɗana.
Za a baki ɗanki, ki haƙuri, ki haƙuri,
Ni kawai ɗana nake so.
Wallahi ba wallahi.
ki haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ɗana nake so.
A wannan ka gane ko waye wannan?
Eh, wannan? Eh, na Na gane shi.
Kuma ranka ya daɗe, ina tabbatar da cewa wannan Alhaji Nura shi ne ya sa Dr. Mansur sassan jikin mutum a saboda ba zan manta ba wata rana.
Hello? Eh, na sa mai kayan jaririn gaba ɗaya a ciki. Eh, na sa kayan. Da wasu ɓangare ma duk na jikinsa duk na sa su. Ba kowa da na yi yadda ya kamata. To shi kenan.
Ina ta tunanin yadda zan yi da al'amarin ne sai na sanar da mai gidana zan yi tafiya. To a ranar aka kawo Saudat. To na koma gida na kasa sukuni, na kasa bacci. Kusan ƙarfe 11 sai na dawo bakin aiki. To a lokacin ne sai na gan shi ya to a guje da jaka a hannunsa da jariri a ciki. To na dai sanar da hukuma kamar yadda ya min gargaɗi.
Alhaji Nura, ka ji fa?
Haji DPO, duk maganar da ya faɗa gaskiya ne. Amma har hakika gaskiya ni ma kaina yanzu na riga na yi nadama. Na shiga damuwa, ɗana guda ɗaya tak na ba da shi. Amma da Allah ina neman wata alfarma guda ɗaya nake so a min da Allah DPO. Ina so a ɗan birnin Hausa mai sako da Allah, Alhaji a sa baki. Ko da za a mun wani abu a mun sassauci da Allah.
A Alhaji Nura, ku masu tsafe-tsafen nan da zarar kun zo hannunmu maganar mu ba ku yi wani abu babu. Ko fitsari za ka yi sai dai ka yi a wandonka. A ofisa, je ka kusa da shi.
Ina so wai Mu je da shi to mu hau sama.
Ai alfarmar kenan.
Abu zan
Kai. Alfarmar da za mu yi maka kenan. Fito da shi.
Ofisa.
Dakta, dama ce ne birni takakkiya na zo har gida domin jajanta maka kan al'amarin da ya faru. Fatan Allah Ubangiji kiyaye gaba.
Amin. Dama irin wannan yakan faru. Kawai dai abin da ya kamata dama mutum ya yi shine ya yi tawakkali ga Allah subhanahu wataala. Alhamdulillah tunda an gane gaskiya. Sai dai wani abin takaici shine kawai sai aka tsinci gawarsa jiya an kashe shi. Amma ana zargin cewa 'yan ƙungiyarsu ne suka zo suka aikata haka.
To, alhamdulillah, da 'yan uwansa ne masu aikata irin wannan suka aikata hakan, babu abin da za mu ci. Allah Ubangiji zai kiyaye gaba.
Amin.
Me kenan?
Ka tara an tara ma. Wahala ba.
Shi yasa kai kutun kutun ka kashe wa 'yan aure.
To ke ma ya kamata ku haɗa ka da aboki.
Tafiya cikin nisa bisa cikin duhu, hankoro da zallamin burin abin da zai zama a yau shine ya dabaibaye shi.
Malamin makaho kuma bature.
Yin sama ya kaɗa mutum ba ku da amfani.
Yawwa, shi ke na rijiya. A yawwa, teku, teku, teku.
Bijimin kamfani cikin jerin ayyukan fina-finan Hausa, AUK Entertainment su suka yi muku zaɓen Direba Makaho, muje zuwa.
Ɗauka ma za ka ci ko za ka buɗe mun barandami ko kwarkwara.
To wallahi tallahi ba na son kamala.
In an yi nan shari'a nan to Abuja zan je.
Kina gama inda ki sai na aure.
A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi, ban sani ba na bashi.
Wayo Allah, wannan riya ba ya zigi ba ce, ba ya zigi ba ce, ba ya zigi ba ce.
To ba za ka tsira da gida ba.
Kake tsaye ka kewaya.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa. Tsaftace shirin Ahmad Ɗorayi. Direba mai nisan tafiya ga azababban take totur, ba shi kuma da sanin inda birki yake.
Bayanin naira yanzu shi nake san baku. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira mahaukacin kare ya fi ka. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira in yayi magana a mutane sai a ce da shi yayi ƙarya ko ku a ce masa ɗan maula ne ko a ce masa ya sha daga.
Direba makaho, muje zuwa.
Waye zai sauka, mutum ɗaya ko dukan ku?
A mutum ɗaya ne.
Ai ka ga yadda wuri saboda ka san shi makaho ba gani yake.
Yo eh? To kwandakta, tsaya da shi.
Ni ma yadda haka suke yi.
Ya yi masa wanka da kashin shanu ganin tarin hadarin da ke sararin samaniya ya sa gatari ya datse masa aure. Shiryawa shirin Awwal Uba Kwakwatawa.
Abin da za ka yi yanzu, ita wacce ta dame ka sakata. Yalla wala ka sake ta.
Wallahi da garin nan akwai filin jirgi, na rantse da Allah can zan kai ka.
Wani filin jirgin?
Jirgin ƙasa.
Sai akan diga zai ka ni.
Wannan gashin baki naka ai gara ma ka jika haske dan bai da ma'ana.
Irin na lamarin ne.
Direba makaho, mu je zuwa.
Da Allah mota 'yan sanda nake so guda biyu. Yanzu yanzu.
Makaho mai kalacen nasara sai dai rashin ta aure shi. Ya fita can sun ya mutsa shi, ya shiga ta can sun doke shi. Ba ta umarnin shirin Nura Shirin.
Yawwa oga, lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka.
Kai na fa a barikin soja ma ba kowa yake da irin kaina ba. Karanto mini burki.
A oga, burki ai yana littafi na biyu.
Me yasa baka ɗauko ba?
Ai kai kace ɗauko na ɗaya, littafi na ɗaya gaba.
Direba makaho, mu je zuwa.